Ne ka sai kayanka, in kuma karɓa ne a baka abinka. An gane ko? Asalin kalmar al-iflas shine tsiyacewa da Hausa, mutum ya tsiyace har ya kai an yi masa gwanjo na za a siyar da wata kadararsa don a biya masa bashi. Da haka iflasi ko muflisi shine mafi ƙarshen talauci. An gane ko? Shine manzo Allah ya ce da sahabbai, atadruna manil muflis? Kun san wane ne matsiyaci mafi ƙarshen talakawa? Qalu, sai sahabbai suka ce, al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Matsiyaci ai wanda bai da taro ko sisi ko wani abin a zo a gani na duniya, bai da wata tsiya. To sai manzo Allah ya ce, a a, wannan matalauci ne ba matsiyaci ba. Wannan ba abin a aibantawa ba ne ba. Tsiya da talauci ita ce tsiyan lahira. Domin har a lahira akwai matsiyata, Allah ya tsare mu. Tsiyar duniya tana da sauƙi, domin wata ƙaddara ce ta Allah ta hau mutum, kuma za ta iya hawa kowa. Kuma wannan ƙaddarar dan ta hauka ba ta nuna cewa kana faɗa da Allah, ba ta nuna Allah ya ƙi ka. Wata ƙaddara ce ta rayuwa. Yau ka zama kana da wadata, gobe kuma Allah ya karɓe. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yau kai ne mai gida, gobe ka koma yaron gida, ko yau kana yaron gida, gobe ka zama mai gida. Duk wannan yana faruwa a rayuwa. To amma tsiya wacce take ita ce tsiya shine mutum ya je lahira bayi da guzurin da zai wuce ya shiga aljanna. To wannan tsiya ta kare masa, Allah ka raba mu da tsiyan lahira. To da haka dai wannan babi zai mana bayani akan mutumin da ya gamu da kaddarar rayuwa ta talaucewa da karayar arziki har ta kai ana masa gwanjo. To sai kai kuma ka zo ka tarar cikin kayan da ake gwanjon nasu ga naka a ciki. To ya za a yi? Alhadisu sabi'u was sab'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 277, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, aw qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mai ruwaya daga Abu Huraira ya ce ko dai ya ce annabi ya ce, ko ya ce na ji annabi yaqulu yana cewa. Wannan amana ce ta ilimi, sai ya gaya maka lafazin da tabbas shi aka gaya masa. Amma in ba dan haka ba, da wanda ya ce annabi ya ce, da wanda ya ce na ji annabi yana cewa, me bambancin? Duk abu ɗaya ne, lafazan ne suka bambanta, amma saƙon guda ne. To amma wannan yana nuna maka amanar malamai. Man adraka ma canja ba inda rajulin, a wajen wani mutum. To shi ma kalmar rajul ɗin, ko ya ce rajul mutum, au insan mutum. An gane ko? Akwai bambanci tsakanin rajul da insan? Akwai bambancin. Rajul mutum namiji, amma insan zai yi mutum namiji, zai yi mace. To da haka ko dai annabi ya ce inda rajul, ko ya ce inda insan. Kad aflasa, wanda ya talauce, fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi. To shi mai kayan shi yafi cancantar ya ɗau abinsa sama da waninsa. Misali, ka zo ka tarar an masa gwanjo, masu bashi sun kewaye shi, kowa yana so ya ɗauki rabansa daga cikin kayan. An gane ko? To sai wani ya duma hannu akan wani abu, kuma abin nan kai naka ne asali. Kila la'alla motar ka ce kuka yi wata hulɗa, ka bashi jinginarta ko ka bashi aro, kuma yanzu ya talauce, an zo an masa gwanjo. To da ka zo sai ka tarar wani har ya ja motar, ya ce shi zai ɗau wannan motar, in ya so a cika masa kaza. To sai ka ce, a wannan mota ai tawa ce. Ko da a ce jingina ka bashi, ko da a ce aro ka bashi, ko da a ce ma ciniki ne ya gudana tsakanin kai da shi, amma dai akwai ragowar haƙƙi, to kai ka fi cancantar ka ɗauki motarka. Da haka a nan sai kai magana ka ce, to wannan abin da kai bawan Allah ka ja nawa ne asalinsa.
Da haka yanzu dole ni ne zan ɗauka, in ma ciko ne kai za ka yi, in kuma ciko za a yi maka a yi maka, amma dai kai ne ka fi cancanta da wannan kaya. Dariya suna kuka, wujuhun yawma izin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajr. Allah ya tsare mu. Da haka shi yasa Laraba suke cewa masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Lokacin da wani ya talauce yana kukan talauci, kai kuma lokacin kake dariya, ma'ana ba wai dariyar keta ba, a'a, kai kuma lokacin buɗi ya zo maka. Kamar yadda ranar da wani zai mutu, ranar za a haifi wani. Ranar da wani zai samu karayar arziki, a ranar wani kuma zai ɗoro. Ranar da wani zai kwanta rashin lafiya, ranar wani zai warke. Yaumani yawmu maqamatin wa andiyatin wa yawmu sayrin ila al-a'da'i ta'dibu. Haka suka ce duniya ɗayan biyu ce, ko zaman lafiya ko tashin hankali. In kana da lafiya, kai kana cikin zaman lafiya. In kana da kuɗi, kai kana cikin zaman lafiya. In kana farin ciki, kai kana cikin zaman lafiya. To amma ta ɗaya hannun kuma wani fa kishiyarka ne. Kai ka warke, shi ya kamu da cuta. Kai ka samu kuɗi, shi ya talauce. Kai kana dariya, shi yana kuka. Kai kana karɓan mulki, shi yana sauka. Haka duniya take. Ma yustafadu min alhadith, abin da za mu ciro na fa'idoji daga cikin wannan hadisi. Na farko, man wajada mata'ahu inda ahadin qad uflisa ko aflasa, duk wanda ya tadda wani kayansa a wajen wani wanda ya riga ya tsiyace ya talauce har an masa ruju'u fihi, yana da damar ya dawo ya ce zai karɓi kayansa bi shuruɗi asiha. Kuma daga fahimtar malamai aka samo su, limuradi shari'il hakimi, wanda sun dace da manufar shari'a mai hikima. Qala Ibn Daqiqil Eid, Ibn Daqiqil Eid ya ce dilalatuhu qawiyya, lallai dalili na wannan hadisi yana da ƙarfi. Qala al-Istakhri min ashabi Shafi'i, al-Istakhri ɗaya daga cikin almajiran Imam Shafi'i ya ce law qada al-qadi bi khilafihi nuqida hukmuhu, da alƙali zai yi hukunci saɓanin abin da wannan hadisin ya faɗa, to za a warware wannan hukuncin na alƙali a sauya shi, saboda sawun giwa ya take na raƙumi, saboda manzo Allah ya riga ya gama wannan hukuncin tun rigimar bata faru ba. Da haka babu wani wanda zai zo ya hukunci saɓanin wannan kuma a saurare shi inda a musulunci ne. Da haka da a ce alƙali zai maka hukunci saɓanin wannan, to kana da damar ka yi appeal, ka ɗaga ƙara dan a canja. Da haka wannan yake nuna maka a musulunci kenan akwai appeal. To amma me yake jawo appeal? Shine zargin cewa a hukunci an yi kuskure, sai a je a nemi ƙarin bayani da bincike a kotu ta gaba, a wajen masana na gaba sama da shi alƙalin da ya hukunci a farko ɗin. Amma in ba haka ba, idan alƙali ya yi hukunci irin yadda Allah ya ce, irin yadda manzo Allah ya zartar, to ba magana appeal. Duk inda zaka je ka dawo ma hukuncin yana nan, ba a canja shi. Amma in ba haka ba, a musulunci ma akwai appeal saboda waccan manufa da na faɗa. Abu na biyu, yuradu bi sahibil mata'i, abin da ake nufi cikin hadisi da cewa sahibul mata, ko abin da malamai suke faɗa da sahibul mata, mai kaya, fil hadisi, yadda ya zo a cikin hadisi, ai alba'i'u wa ghayruhu, mai siyarwa ko waninsa, min muqridin, kamar wanda ya ba da bashi, wa muwaddi'in, da wanda ya ba da ajiya, wa nahawhim, da makamantansu, min ashabi uqudil mu'awadati, na daga ma'abuta hulɗa ta bani in baka. Duk wata hulɗa ta bani in baka a shari'a, to ma'abuta wannan da su ake, ko dai bani ma'ana ajiya, ajiye min, ko kuma bashi, ko jingina, ko siye, duk wannan ya shiga. Ma'ana duk ɗaya daga cikin waɗannan idan ya tadda kayansa a wajen wanda aka yi wa gwanjo, to yana da damar ya ce a bashi abinsa. Misali, kaga in ajiya ya bayar, kawai zai ce a bashi kayansa ne, tunda ajiya ce. In jingina ya bayar, zai ce to a bani kayana, ni kuma ga bashin da na karɓa. Idan kuma siyarwa yayi aka siya, to zai ce ga kuɗin na dawo da shi, a bani kayana. Ba wai kawai ta da rigima zai ce a bashi ba, a'a, tunda abin nasa ne asali, shi yafi cancantar ya mallaki abin, amma da sharaɗi In ajiya ce, ya ce a bashi kayansa. In jingina ce, ya ce ga abin da ya karɓa na bashi, a bashi kayansa. In ciniki ne, ya mayar da kuɗin, a bashi kayansa. Ina fata an gane. Fa umumul hadisi yashmaluhum, da haka umumin hadisi ya shafi duk waɗannan da aka ambata. Wala yunafi al-umumu ay yusarriha bismil ba'i'i. Umumin bai kore dan an faɗi sunan alba'i'u ba ya zama cewa shi kaɗai ake nufi fi ba'd al-ahadisi, kamar yadda ya zo a wasu sashin hadisan. A'a. Abu na uku, takunu mawjudatul muflisi la tunfi duyunahu ko la tafi duyunahu. Da yawan lokaci tarkacen wanda aka yi wakil gwanjo wanda shari'a ta kira shi da shi, domin inda a ce yana da abin da zai biya, asali ma sunan muflis ba zai haushi ba. An gane ko? Abu na huɗu, an takuna ainul mata'i mawjudatan inda al-mushtari, ya zamo kayan naka suna nan ba su canja ba a wajen shi wanda aka yi wa gwanjan. Misali, yadi ne ya siyar maka ko ka siyar masa, an gane ko? To amma ya riga ya kai yadin wajen tela, an ɗinka har an masa kaya, amma bai gama biyan ka kuɗin yadin ba. To yanzu kuma sai aka yi masa gwanjo, cikin kayan da za a siyar sai ga wannan yadin naka, amma an riga an ɗinka. To a yanzu baka da damar kai rigima, domin kayan sun canja daga asalinsu. Kai yadi ka siyar masa, shi kuma yanzu ɗinkakkiyar riga ce. An fahimci wannan? Ko kuma hatsi ne ya auna a wajenka, amma tuni an je an surfa an niƙa ya zama gari, sai ka zo ka tarar an masa gwanjo, sai ka ce to ai wannan garin alkamar nawa ne. Abinda za a tambaye ka, garin alkamar ka bashi ko kuma alkamar? In ka ce alkama, sai a ce to ai yanzu ba alkama bace, garinta ne. Da haka zance ya canja. Ina fata an gane. Wa hadha ash-shart huwa nass al-hadith alladhi ma'ana wa ghayruhu wa ghayrihi. Wannan nassi shine wanda yake cikin hadisin da muke karantawa da ma waninsa, na man adraka malahu bi ainihi, in ya tadda dukiyarsa da ainihinta bata canja ba. Kai ko mota ce, in ya riga ya mata fenti, ya canja mata tayoyi, to yanzu ba za ka tada rigima ka ce motar ka bace, domin yayi mata wahalhalu ta canja yanzu. Ya saba da zahirin lafazin hadisi. Ka bashi kayansa ba kare bin da moto, a nan an masa gwanjo, baka da damar ka sa baki, ai kai baka bin sa bashi. Ana maganar wanda da sauran haƙƙinsa a kansa. To wannan shine. Fa in qabida kullahu aw ba'dahu, idan ka karɓi dukan kuɗinka ko wani sashi, fala rujua bi ainil mata, to a nan ba za ka yi rigima na a dawo maka da ainihin kaya ba, sai dai ka nemi wani abun ba wannan ba, sai ka nemi a cika maka kuɗinka in ba a cika ba. In kuma kai ma siya za ka yi, to kana da damar ka sai naka in ba mai siya. In wani kuma ya riga ka, to baka da damar ka tada rigima ka ce ai kayanka ne, asali a wajenka aka siya, sai a ce to ai an riga an gama biyan ka kuɗi, yanzu ba kayanka ba ne. Wa hadha ash-shart ma'khuzun min al-ma'na al-mafhumi. Sheikh Bassam ya ce wannan sharadi an ciro shi ne daga ma'anar da aka fahimta daga hadisi, wa min ba'd alfazil ahadith, daga kuma wani shashi na lafuzzan hadisin. Abu na shida, allazi yufhamu min umumi lafzil hadith, abin da za a fahimta daga gamamman lafazin hadisin, annal gurama'a, cewa masu bin bashi, law qaddamu sahibal mata'i bi thamani mata'ihi, da a ce za su gabatar da mai kaya cewa mun yadda kai, misali ga mutumin da aka yi wa gwanjo, ga kuma masu bin sa bashi kila mutum biyar ko shida, to sannan motarsa ake gwanjo, ita kuma motar asalinta a wajen wane ya siya, gashi ma wanan ya zo, amma fa ya gama biyan sa kuɗi, ba bashi tsakaninsu.
To shi ma wanan da ya ga ana gwanjan motarsa wacce da aka siya a hannunsa, sai ya zo ya ce to ai asali mota ta ce zan siya. To waɗannan masu bin bashi suna da damar su ce to kai tunda motar asali taka ce mun yadda kai ka siya. Kaga sun masa alfarma kenan ko? Sun gabatar da shi tunda shine asalin mai kaya, amma fa ba wai dan yanzu kayan nasa ba ne. To in suka yi haka fala yusqitu haqqahu min ar-ruju'i bi mata'ihi, wannan baya saryar da haƙƙinsa na ya dawo da kaya. An gane ko? Ma'ana ko da sun masa alfarma sun ce kaza, inda ragowar kuɗi to wannan alfarmar ba alfarma bace, yafi su cancanta ya siyi kaya. Amma in babu ragowar kuɗi to shine yake da sunan alfarma cikakka. Qultu, Sheikh Bassam ya ce nace wa ara annana idza raja'na ila muradi shari'i, ni ko ina ganin in muka koma zuwa ga manufa ta shari'a, wa huwa hifdhu haqqi sahibil mata'i, shine tsare haƙƙin mai kaya, fa innana nulzimuhu bi akhdhi thamani, to a nan dole mu tirsasa shi ya karɓi kuɗi, allazi ba'ahu bihi, wanda ya sai da kayan da shi, idza qaddamahu al-ghurama'u, idan sauran masu bashi sun riga shi. An gane ko? Anan abin da ake cewa, ko da a ce kayan naka ne kuma da sauran kuɗin bai gama biyan ka ba, ya talauce aka yi masa gwanjo, to amma kan ka iso kan kayan wasu sun riga ka. An gane ko? To a nan malamai suka ce a madadin ka tada rigimar sai an baka kayan motarka kai ka dawo da kuɗi, sai a baka haƙuri tunda wa'yancan masu bin bashi sun gabace ka, sai a ce kai ka haƙura ka karɓi cikon kuɗin. An gane ko? Sai ce khususan, musamman ma idza kana fi akhdhihi maslahatun li umumil ghurama, musamman idan ya karɓi kuɗin cikon sauran cikon kuɗin, to wannan zai fi zaman lafiya tsakaninsa da sauran mabiya bashi. Walil muflis allazi yastawfi Sauran kuma abin da ya rage sai a karkasa wa sauran. Wa bi hadha al-qawli qala jama'atun min ahli al-athar. Da wannan magana ce da yawan malaman hadisi suka yi hukunci. An gane ko? Abu na bakwai, an takuna sil'atu bihaliha lam yatlif minha shay'un. Idan kayan suna nan ba abin da ya saraya nasu, mutum ne ya sai kaya a wajenka ko ka bashi ajiya ko ka bashi jingina, kuma sai ya talauce, kuma kayan suna nan ba abin da ya taɓa su. Walam yataghayyar sifatuha, sifofinsu ba su canja ba, bima yuzilu ismaha, da abin da zai canja musu suna. Idan yadi ne sai ka bayar aka ɗinka, yanzu ya tashi daga sunan yadi ya koma me? Kaya. To kaga ya sunan su ya canja. In tsabar hatsi ne ka bayar sai aka nika, yanzu ya tashi daga hatsi ya koma me? Gari. To sunan su ya canja. In fili ne ka bayar sai aka gina gida ko aka yi kango, yanzu ya tashi daga fili ya koma me? Ko gida ko kango. To kaga suna ya canja. To idan kiɗa ya canja, rawa sai ta canja.
Amma idan ba su canja ba, suna nan a asalinsu, to shine za a gini da abin da muka faɗa a baya. Da haka ya ce walam yataghayyar sifatuha bima yuzilu ismaha ka nasjil ghazli, kamar kaɗaɗɗiyar auduga wacce aka riga aka saƙa ta, aka saƙa wani abu da ita. To kaga wannan ta tashi daga kaɗaɗɗiyar auduga zare, ta koma me? Kaya da aka saƙa. Wa khubzil habbi, ko kuma garin alkama ne ko kuma fulawa, amma an riga an yi gurasa da shi, to kaga nan ma sunansa ya canja. Wa ja'alul khashbi baban, ko itatuwa ne amma kuma an riga an yi ƙofa da su, katako an yi ƙofa da shi, wa nahwi zalika, ko makamancin haka. Fa in taghayyarat sifatuha, to idan sifofin abubuwan sun canja, aw talafa ba'daha, ko wani sashi ya bata, fa huwa uswatun bil ghurama'i, to hukuncin sa ɗaya da na sauran mabiya bashi, babu bambanci, ba da damar ya zo ya wata rigima a nan. Ana magana ne akan in kayansa suna nan ba su canja ba, abin canja to shi ma sai cikin sauran masu bashi wannan kadarar, duk wanda ya riga cewa yana so shi za a siyarwa, babu in ba su isa ba, to masu bashin ba wani za a biya a bar wani ba. An gane ko? Kowa tsatsakura masa za a yi. Ba magana cewa ai ni bashin da nake sa yau shekara 10, shi kuma wannan jiya ya bashi, ba wani zancen dadewa. Kawai abin da za a zo a kalla, nawa kuke bin sa bashi? Wannan yana bin sa 10,000, wannan yana bin sa 5,000, wannan yana bin sa 20,000. To kowa sai a tsakura masa. Ba za a kwashe 10,000 duk a ba mai 10,000 ba, in kuɗin 10,000 ne. Ba za kuma a ɗauka a ba mai 20,000 ba a ce ai nasa sun fi yawa. A'a, tsatsakura musu za a yi. Kila wani ya samu 2,000 a cikin 10,000 sa, kila wani 3,000 a cikin 20,000 ɗinsa, kila wani 1,500 a cikin 5,000 ɗinsa. Sauran sai a sake tarawa gaba. Da haka wannan yake nuna maka dai yadda shari'a musulunci ta feɗe komai, ba abin da ta bari don mutane su zauna mai lafiya, kar a samu fitina. Da za a bi shari'a kowa zai zauna lafiya, ba wata fitina. Kuma sau da dama mutane suna da gajan haƙuri idan ƙaddara ta faɗa wa ɗan uwansu, musamman a harkar kuɗi. Zaka ga ka daɗe kuna hulɗa da shi, kana cin arzikinsa, kuna cin arzikin juna, kuna morar juna, sai wata ƙaddara ta faɗa masa, sai a nuna ba sani ba sabo, sai an tatike shi, sai an wulaƙanta shi, sai an masa kaza. A'a, haka rayuwa take. Duk hannun da ya irga riba, wata ran sai ya irga asara. Dole ne ka yadda da wannan. Idan haka mu kiyaye wannan. Abu na takwas ya ce Allah ya ta'allaka biha haqqun min shufa'atin. Kadarar da za a siyar din a rabawa masu bin bashi, da sharaɗin kada ya zamo akwai haƙƙin shufa'a a tattare da ita. Ma'ana ba wai tasa ce duka halag malag ba, tasa ce shi da wani. To kaga in kadara ce ta wani da wani, ɗaya sai ya samu matsala, ana bin sa bashi, ba za a je a siyar da wannan kadarar ba, tunda ba tasa ce shi kaɗai ba. To shine da sharaɗin kada ya zamo akwai haƙƙin shufa'a, aurahan, ko ya zamo jingina ce aka bashi, aka karɓi wani abu a wajensa, kaga ba tasa bace, yanzu kawai kuɗinsa za a dawo masa da shi, shi kuma ya mayar da ita. To irin wannan kadarar ba a buga mata gwanjo a siyar dan a biya wa wani bashi, dan ba tasa bace. Wa aula min zalika, abin duk da yafi haka, Allah tuba'a autu haba, kada a siyar da ita kuma kada a kyautar da ita, autu qafa, kar ai waƙafinta, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Fala ruju'a fiha, irin wannan ba a dawowa a yi rigima a ce za a karɓa, malam yakuni tasarrufu fiha hilatan ala ibtalir ruju'i, matuƙar ba shi kuma wata dabara yayi ba dan gudun kada kayan su koma zuwa ga mai su. Akwai mutumin da yake yana da wayo, ya ci kuɗin mutane bashi da yawa, amma sai ya maza ya je ya karɓi kuɗin bashi a banki, sai ya ba da kadarar da yake takama da ita, ita ce gida, sai ya ba wa bashi. Saboda yanzu ba ku isa ku taso rigima ku ce za ku sayar masa da gida ba, gidan ba nasa ba ne, na waye? Na banki ne. To idan yayi haka ne dan in ya cuci mutane kada su samu abin da za su fanshi a tattare da shi, to shari'a ba za ta yadda da wannan ba. Ko da wannan din sai an karya kadarar, saboda an gane dabara ce, wayo ne. An gane ko? Ko kuma kadararsa kenan kuma ya cici bashin mutane, amma kuma sai ya zo ya yi wasiya ya ce ya bar shi waƙafi.
Kai da ake bi bashi ka tafi kai waƙafi. To kaga dabara ce dan kada me shi ya ci kuɗin mutane kada a biya su. Ko kuma ya zo ya ce yayi wasiya in ya mutu a maida gidan ma masallaci, kuma ana bin sa bashi. Ina kai da yin masallaci ana bin ka bashi baka biya mutane kuɗin su ba. To duk irin waɗannan dabarun shari'a ta bincika ta tabbatar ba wata dabara ya ba dan ya jinginar da gidan dan kada a zo a yi masa gwanjo a karɓa. Ya yi waƙafinsa, ya san da wannan yayi, to za a tashi wannan abin da yayi na ko jingina. Fa innal hiyala muharramatun, domin dabarun sabawa shari'a haramun ne, walaysa laha atibarun, kuma shari'a ba ta ɗaukar su da kima, ko an yi surusa su take yi. Hadhihi hiya shuruɗul mu'tabara. Shak Bassam ya ce waɗannan su ne sharuɗa ababan lura lirruju'i wajen yin kome fi ainil mata'i inda al-muflisi, a wajen tsagwaran kaya a wajen wanda aka yi gwanjo. In dai duk waɗannan sharuɗan sun cika, to kana da damar ka je ka tada ƙayar baya in kaga kayanka a wajen wani wanda aka yi gwanjo, ka ce a baka abinka. Matuƙar sharuɗa sun cika. Wa ba'daha ukhiza min lafzil ahadisi, wasu daga cikin sharuɗan kamar yadda muka faɗa, malai ya faɗa cewa an ciro su ne daga lafuzan hadisi. Wa ba'daha min al-ma'na al-mafhumi, wasu kuma daga cikin ma'anonin da aka fahimta na hadisi. Wallahu a'lamu, Allah shi baro kansa sani. Babu shufa'ati, babin da yake magana akan shufa'a. A Hausa ana fasara a ce ci da ceto. Asalin shufa'a haƙƙi ne na tarayya, wani abu ne wanda ni da kai muke mallakarsa, ko dai kyauta aka ba mu mu biyu, an gane ko? Musamman ƙasa ko gida, an ba mu mu biyu, ko mun gaje shi mu biyu, ko mun haɗa kuɗi mun siya. To irin wannan abin kowa yana da kaso a ciki, mutum ɗaya bayi da ikon ya yanke magana akan irin wannan abin, ko da a ce an san iyakan na kowa, an gane ko? Ko an san kasan kowa. Fili ne muka siye shi 100,000, amma duk kowa 50,000 50,000 ya bayar, kowa an san kuɗin da ya biya ko? To amma dai filin gashi a dunkule a cure, to ba ni da damar ni takamar cewa ina da kaso a cikin kuɗin filin, kawai in je in siyar ba tare da izinin ka ba. A shari'ar musulunci ba za a yarda da wannan ba. Dole ne in za ka siyar da abin da kuke tarayya kai da wani a ciki, to sai ka fara tallata masa, sai dai in shi ba zai siya ba. In kuma ba zai siya ba, to yana da haƙƙin ya kawo mai siya, irin da yadda muke gani ana yi akan makota, in makoci zai sai da kayansa. Duk da wannan kyautatawa ce na makoci da makoci, domin ba tarayya suke a cikin mallaka ba, gidansa daban naka daban, filinsa daban naka daban, kowa da iyakarsa, yana da dama ya sayar wanda yake so. Amma son zaman lafiya ne yake sa sai ka zo ka tallata wa makocinka ko zai siya, an gane ko? Shi kuma saboda gudun wani lokaci idan makota suna saɓani da juna, to wani yana so ya kuntata wa wani, sai ya je ya ɗauko abokin faɗanka, sai ya siyan masa da gidansa na jikin naka, ya haɗa ku faɗa, shi ya tafiyarsa, ya hana maka jin daɗin zaman rayuwa, ku ta faɗa. Ina fata an gane. To da haka shari'ar musulunci ta yi magana game da irin waɗannan, ya ya kamata a yi. Da haka Sheikh Bassam ya ce ash-shuf'atu bi dammi shini wa sukunil fa'i. Shuf'a, shinun din damma ake mata, shu shu, so sannan fa'un din kuma sukuni ake mata, shuf'a shuf'a. Sai ce wa shaf'u, asalin kalmar shaf'u wanda daga nan ne aka samo shufa'a, lugatan a yaren Larabci azzauju, ana nufin dan uwa, fatina da Larabci, a da Turanci kini da Hausa ko sa'a, amma dai musamman kini. Kaga kamar takalmi wari da wari, kaga kini ne. To wannan shine asalin kalmar shaf'u a Larabci. Qasimul fardi shine ɓangare ɗaya na wani abu guda ɗaya. Domin takalmi in ka cire warin, warin bai da amfani. Da haka takalmi kafa biyun ne ɗaya, amma kowanne ɓangaren ɗayan ne, domin sai da shi ɗayan yake amfani ko? Ila fardin, in ka haɗa ɗaya anta shafa'atahu, kenan ka nan ne ushtuqati shufa'a, aka ciro kalmar shufa'a, li'anna shafi'a, domin shafi'a mai ceto, wanda duk daga nan ne kalmar ash-shafa'a ma ta zo, ta ceto.
Shi kalmar ceto shine mutumin da za a haɗa da alfarmarka, an gane ko, da kuma aikinsa matsala. To shi ma dan Allah ya ƙara masa daraja sai ya bashi alfarma na ya zo ya ceto wannan. To amma wannan ɗin kar ka ɗauka zaune gari banza ne, dan da yawan mutane sun yi wa ceto mummuna fahimta, sun ɗauka ceto shine kawai in yi tsiyata wani ya zo ya fito da ni, kamar belin duniya na 'yan ƙwaya a wajen 'yan siyasa, ko mutum ya sha ƙwaya sai ya je ya ta'addanci, kuma wani ɗan siyasa ya zo kawai ya fito da shi, ya kisan kai a zo a fito da shi. To ba wannan shine ceton Allah ba. Shi ceton Allah mutum ne ya yi aiki tuƙuru na alheri amma bai kai makin da Allah yake so ba. To da haka ba zai samu abin da yake so ba, ko jarabawa ce ba zai fasin kai tsaye ba ko? To sai Allah ya duba ga kuma wasu bayi su kuma duk sun ci makin su, to su kuma Allah yana so ya ƙara musu daraja, sai a ɗauko ɗaya daga cikinsu sai a ce je ka ga wane can saura maki 5 ya taho aljanna, je ka ka ɗauko shi. Da haka da wanda zai yi ceton da wanda za a yi ceta ba wanda zai yi gaban kansa, kowa Allah ne yake sharɗanta. Allah ne zai ce wane je ka kuma ka ceto wane, ba wai kawai kai ne zaka tafi da babbar rigar ka ka ɗauko wanda kake so ba. Irin yadda ake cewa ko wani zai je da aljihu da aljihu waye ta kwaso mutane, ba zai yiwu ba, wannan bai yi kama da hankali ba. Ubangiji ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba mai ceto a wajen Allah sai Allah ya yarda, ya yarda da wanda za a ceta da wanda zai yi ceto. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di ay ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Wanda yake so a ceta da kuma wanda ya yarda ya ceta, wannan sharuɗan guda biyu. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. To da haka wannan shine ceto. Ita kalmar shufa'a din in ka ci gaba da bin diddiginta za ta mai da kai har ash-shafa'a daga ita ta fito, hada biyu su zama ɗaya, alfarmar wancan da kuma rahamar da aka yi wa wannan da aikinsa sai su tashi sai ya samu rahama. Sai ce li'anna shafi'a, domin mai ceto ya dummu hissata sharikihi ila hissatihi, yana hada rabansa ne da raban abokinsa sai a samu cikakken kaso ya tabbata. Da haka ya ce wa shufa'atu, ita shufa'a tudlaqu ala tamalluki, ana fadatta ana nufin mallaka, wa alal hissatil mamlukati, kuma ana fadatta ana nufin kasan da aka mallaka. Fa ta'rifuha shar'an, dan haka fayyace ma'anarta a shari'a alal ma'anal awwali, bisa ga ma'anar farkon ce. Istihqaqu shariki shine cancantar abokin tarayya, intiza'a hissati sharikihi, kwatar kasan abokin tarayyarsa, mimman intaqala ilaihi bi iwab, daga wanda abin ya koma hannunsa ta hanyar musanye. Abokin tarayyarka ne ya siyar da kasansa ga wani, sai ka zo ka ce baka yadda ba, sai a ce to wannan wani ya dawo masa da kuɗinsa, kai ka biya kuɗin ka mallaka. An gane ko? Wa hiya sabitatun bis sunna, shufa'a ta tabbata da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bi hadisil babi, wanda hadisin da za mu karanta a nan gaba insha Allah. Wa bi ijma'il ulama, kuma duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa shufa'a ta tabbata. Ma kana mawdu'u hal aqaratil mushtaraka, walima kana mawdu'u aqaratil mushtaraka, kuma saboda da shufa'a take aiki shine filaye da kadarorin ƙasa da gidaje da kangwaye da makamantansu, almushtaraka, wanda ake tarayya cikin mallakarsu. Babu shufa'a a mota. An gane ko? Ko da ce rabi da rabi kuka haɗa kuɗi kuka sai mota, ba shufa'a ba ta shiga mota. Saboda me? Saboda mawdu'uha al-aqarat. Ita shufa'a kawai tana shiga gidaje ne da filaye da kangwaye da duk wata kadara ta ƙasa, gona ce da makamantansu. An gane ko? الحديث الثامن والسبعون بعد المئتين، حديثي ندري بيو سبعين تقوس، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara musu yadda, kala ya ce ja'ala. An gane ko? Wa fi lafzin qada, ya ce ya sanya, wanda wannan lafazin na ja'ala yana daga cikin mufradatul Bukhari. An gane ko? Tare da cewa Bukharin ya sake fitar da hadisin daga Abi Zabiri an Jabir, shi kuma da lafazin qada. Da haka ko dai da lafazin ja'ala ko da lafazin qada duk yana cikin Sahih Bukhari. Ja'ala ya sanya, qada ya hukunta.
Wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama, bi shufa'ati, da shufa'a, fi kulli ma lam yuqsam, cikin duk abin da naka ne nawa ne ba mu raba ba, to annabi ya ce akwai haƙƙin shufa'a. To amma a wani irin abin wanda ba a ci hududu, amma in aka riga aka fitar da iyakoki, to kaga ashe filaye kenan. Malami kusam din ana nufin na filaye, domin ita mota ana raba ta? Ban sani ba, kila ko trailer a ce shi yana da kanshi kuma yana da bodin ko? To amma dai ai ba a cewa ba a yi mata hududi. Da haka dai shufa'a ana yin ta ne a cikin gidaje ko filaye ko gonaki. To shine manzo Allah yayi hukunci ga cewa mutum yana da damar ya tada ƙayar baya ya nemi haƙƙinsa na shufa'a, amma fa cikin abin da ba a raba ba. In ku an riga an raba, to ba shi da wannan damar. Gida ne na gado kuka gada, sai aka raba, aka ce shi wane ɗaki kaza ne nasa, wane kuma da soro da shago da kaza su ne nasa. Kaga an raba, kowa ya san nasa. To sannan bayan raban, wasu rifati duruqu, kowa ya fitar da kofarsa. Shi wancan yanzu ya fitar da kofarsa ta bayan gida, wannan ya fitar da kofarsa ta gaban gida. To yanzu gida ba ɗaya ba ne, ya zama gida nawa? Biyu, tunda kowa da kofarsa. Amma in ƙofa ɗaya ce ta nan kowa yake shiga, to ba yadda za a yi ka zo ka sayar shi kuma yana ciki, ka kawo masa rigima. Yana da dama ya ce bai yadda ba, ko da a ce naka a cikin gidan an sani shago ne da ban ɗaki da sauran ƙofar gida, to amma dai ƙofar ɗaya ce, hanyar shiga gidan ɗaya ce, yana tarayya da kai a cikinta, kana tarayya da shi a cikinta. To amma in an riga an fitar da ƙofofi, hanyoyi, kowa ya san tasa, manzo Allah ya ce fala shufa'a, to a nan babu rigimar shufa'a. An gane ko? Da haka wani yana da damar ya zo ya ce zai siya, ya siyan masa, saboda me? Ƙofarsa daban, taka daban, nasa daban, naka daban. Ma yustafadu min alhadith, abin da za mu ciro na fa'idoji cikin wannan hadisi. Abu na farko, hadha alhadithu aslun fi subuti shufa'ati. Wannan hadisi shine tushe wajen maganar shufa'a a cikin musulunci. Wa huwa mustanadul ijma'i alaihi, shine madogaran malaman da suka yi ijma'i, duk akan sa suka yi ijma'i. Abu na biyu, sadarul hadis, farkon hadisin, yushiru bi subuti shufa'a, yana tabbatar da samuwar shufa'a fil manqulati, cikin abubuwan da suke iya motsi kamar motoci. Farkon hadisin ya nuna haka, ko ba haka ba? Amma wasiyaquhu, ƙarshen hadisin, ya khussuha bil aqari, ya nuna sai gidaje da filaye. An gane ko? Domin farkon hadisin ya ce fi kulli ma lam yuqsam, cikin duk abin da ba a raba ba. To abin da ba a raba ba, mota ma za ta iya shiga. Ka ba da rabin kuɗi, na ba da rabin kuɗi, muka siya, ko gadatta muka yi a wajen mahaifinmu misali. Kaga ba a raba ba, kai ma kana hawa, ni ma ina hawa. To amma in ka kai ƙarshen hadisin, zai nuna maka banda mota, banda duk wani abu manƙuli wanda yake motsi daga waje zuwa waje. Da haka sai kawai gidaje, sai filaye da sauransu, su ma da sharaɗin da aka ambata kafin a raba kuma a fitar da ƙofofi. Walakin yatba'u hashajaru wal bina'u idza kana fil ardi, sai dai bishiyoyi suna bin fili wajen shufa'a, haka nan ma gini yana bin fili cikin shufa'a. An fahimci wannan? Za ku iya gadar gona ko ku sai gona, amma a cikin gonar akwai bishiyoyi, tare da cewa gonar an raba ta. An gane ko? Ko kuma kowa ya san kasansa na gonar, to hatta bishiyoyin cikin gonar su ma ana iya yin shufa'a da su. Mana an raba gonar, ka san taka, na santawa, to amma bishiyoyin cikin gonar su ba mu raba ba, to baka da damar ka siyar. In ka siyar zan ta da rigima, ai ina da kaso a cikin su. To haka nan ginin da yake cikin fili, kamar misali fili ne mutane suka gada ko suka siya, sai kuma suka kewaye shi. To wannan kewaye su bin, ko da a ce kowa ya san iyaka filinsa ne na su duka, idan ɗaya ce zai siyar, ɗan yana da damar ya tada rigima, in dai ita ba a riga an raba ta ba. Abu da kuma takunu shufa'a fil aqaril mushtaraki, ita shufa'a ana rigimar ta ne ko ana riko da ita ne a cikin filaye ko kangwaye ko gonakin da suke na tarayya, allazi lam yumayyaz hududuhu, wanda ba a rarrabe iyakokin kowa ba, walam tusrab turquhu, kuma ba a fitarwa da kowa hanyarsa ba, lidarari sharakati, Saboda gudun cutarwar abokan tarayya, allati talhaqu sharika ash-shafi'a, wadda za ta iya riskar abokin tarayya mai riko da shufa'a. Abu na huɗu, idza muyyizat hududuhu, idan aka riga aka ware wa kowa iyakarsa, wa surifat turuquhu, aka fitarwa da kowa hanyarsa, fala shufa'ata, babu rigimar shufa'a, li zawali darari bil qismati, saboda cutar da ake jin wani zai wa wani ta gushe tunda an riga an raba, kowa ya san nasa. Wa adamul ikhtilati, kuma yanzu ba maganar hulɗa, kowa ya yi riko da nasa. Abu na biyar, bi hadha yu'lamu annaha la tasbutu lil jari. To da wannan ne za mu gane ashe shufa'a ba ta makoci bace, ta abokin tarayyan mallaka ce. Kamar yadda na gaya mana, alfarma ce a ƙasar Hausa zaka ga ana yi na in makoci zai sai da kayansa sai ya gaya wa makoci, amma ba dole ba ne. Makoci bai da haƙƙin ya ce maka ga wanda dole zaka saiwa da kaya, ba ruwansa, ba nasa ba ne, saboda ba ku yi tarayya da shi a cikin abin ba. An gane ko? Hasali lokacin da zaka siya naka ma bai sani ba, lokacin da zai sai nasa ma baka sani ba. To amma dai mu a ƙasar Hausa ana gaya wa makota, wannan kuma wani abu ne mai kyau, ba za a ce bai da kyau ba, amma dan wani ya saba masa kuma ba za ka ce yayi laifi ba. Kyakkyawan misali game da irin wannan shine yadda mawadata da gwamnatoci suke saiwa mutane a ƙasar Hausa filin makabarta. Kyautatawa ce, amma ba dole ba ne. Ba inda talaka yake da damar ya tayewa da gwamnati kai bai wai ta sai masa filin makabarta. Na gidanka waye sai maka da ka rayu a duniya? Na makabarta ma haka ne. Yadda a duniya ka saiwa kanka fili, a lahiran ma kai zaka saiwa kanka fili. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Tun a zamanin annabawa, cikin abin da ake cirewa a kuɗin mutum in ya mutu, kuɗin likkafaninsa shi zai saiwa kansa. Masu yi masa wankan gawa in ba za su yi ba sai an biya su, sai ya biya, a kuɗinsa za a cire. Masu haƙan kabari in masu sana'a ne sai an biya, sai an biya su. Amma yanzu kaga ga aiki nan, amma an ƙi a biya su, an ba su suna bara. Masu tonan kabari suna da dama su ce na kuɗi ne, na kuɗi ne. Duk wanda suka zo suka tona wa kabari a gwada mita da sauransu a biya su kuɗi. Amma sai kaga sai su tukuru su yi aiki kuma su dawo suna a taimaka. Duk taron mutanen da wuya za a samu wanda zai ba su 500. In kuma suka ce sun daina, yadda gawar taku za ku yi, ai dai dole sai kun je kun haƙa mata, ko ana ha maza ha mata. Ya kamata ku mutunta su. Duk ƙasashen da suka ci gaba haka ake yi. Daga kuɗinka ake sai maka inda za a binne ka, gwamnati ba ruwanta. Daga kuɗinka ake maka wanka, daga kuɗinka ake sai maka likkafani. In ba za ba wanda zai maka kyauta, kuɗinka su maka. Me amfanin su? Amfanin su kenan. To amma mu dai a ƙasar Hausa mun tashi mun ga duk waɗannan abubuwan ana yin su kyauta. To amma kar mu ɗauka cewa yin su kyauta ɗin nan haka shari'a ta ce, dan kada wani ya zo ya ce shi sai an biya shi, a ce bai da tausayi, bai da imani. Ko wata gwamnati ta zo ta ce ita ba za ta sayo mutane kuɗin, ba za ta sai musu makabarta ba, su siya da kansu, a ce wannan gwamnati azalima ce. A'a, ba a kuma gwamnati zalunci dan bata sai filin makabarta ba, ba aikin ta ba ne. Amma sangata ce mu a ƙasashen mu, gwamnatocin mu su ne mana abubuwa da yawa, amma fa dabara suka yi mana a ɗa kalilan ne wa aka da sun cinye mana dubu ne hidimar 100. To amma dai duk da haka gwari-gwari dan a fahimta, kaga yanzu hatta kwalbatin unguwa mutum sai kaga yayi gida tsab amma bai yi kwata ba, jira yake local government ta zo ta yi masa ne kwata. Kaga wannan gata ne, ba wani inda zaka je a duniya wani ya maka kwata. Ka isa ma? Ka isa ma? Duk inda muke zuwa mu kallo mu yi sha'awar garuruwan mutane, doka ce take aiki. Kan kai ginin ma sai an gaya maka nau'in ginin da zaka yi, ba wai takamar dan ka sai fili kawai ka zo ka keta musu gini yadda kake so ba, baka isa ba. Mu ma akwai dokar, amma suna ce ba ta aiki, ba tafiya aiki ba gaskiya. Ko an zo an ce maka remove, menene remove? To so ake kaje a daidaita. Allah ya sa mu daina, Allah ya sa mu gane. To da haka dai bihadha yu'lamu annaha la tasbutu lil jari, da wannan ne zaka san cewa shufa'a ba haƙƙin makoci bace, haƙƙin abokin tarayya cikin mallaka ne, liqiyamil hududi, domin shi makoci tsakaninka da shi kowa ya san nasa.
Wa tamyizuha, kowa ya rarrabe gidansa da gidan abokinsa ko abokin makocin da gidan makocinsa. Wa ya'til kalamu ala shufa'ati fi ma fihi manfa'atun mushtaraka bainal jaraini insha Allah. Kuma bayani zai zo game da shufa'a wacce take a bar tarayya tsakanin makota guda biyu, wanda shi ma akwai amfani game da haka in Allah ya so. Abu na shida ya ce istadalla ba'dhum bil hadisi, wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan hadisi ala anna shufa'ata la takunu illa fil aqari, cewa shufa'a ba a riko da ita sai cikin abin da ya shafi ƙasa, allazi tumkinu qismatuhu, kuma ƙasar da za a iya raba ta, duna ma la tumkinu qismatuhu, badda wacce ita ma ba za ta rabu ba. Yanzu rijiya, ta ya za ka raba rijiya? Ce sun gaji rijiya, to ya za a raba ta? Duk rigimar da za a yi da ta rigima, in wani ya fi ƙarfin wani ya jefa shi, amma ba yadda za a raba rijiya, rijiya ba ta rabuwa. To ko ƙasar da ake cewa sai wacce za ta me za ta rabu, wacce ba ta rabuwa daman asali ma rigima akan ta bata taso ba. Akhazan min qawlihi, an ciro wannan ne daga faɗin sa, fi kulli ma lam yuqsam, cikin duk abin da ba a raba ba. Ashe kenan sai abu mai rabuwa, in ba a raba ba to akwai shufa'a, in ku ba mai rabuwa ba ne ma asalin to babu shufa'a. Li'anna allazi la yaqbalu al-qisma, domin abin da baya karɓar rabuwa, la yahtaju ila nafihi, baya yiwa ɗaya ya kori ɗaya daga ciki, sai dai ɗaya ya hakura ya bawa ɗaya. Wa ya'ti al-khilafu fihi insha Allah, saɓani zai zo game da haka in Allah ya so. Abu na bakwai, tathbutu shufa'atu izalatan lidarari shariki, shufa'a tana tabbata ne dan kore cutar da abokin tarayya. Wali zaktassat bil aqarat, saboda haka ne ma take bantu da ƙasa, lituli muddati shirakati fiha, saboda ƙasa ana dadewa wajen yin tarayya a cikin ta. Wa amma ghairul aqari, amma abin da ba ƙasa ba, fa dararuhu yasirun, cutarsa kaɗan ce, yumkinu takhallusu minhu, cikin sauƙi za a iya rabuwa, bi wasa'ila kathira, da hanyoyi masu yawa, min al muqasamati, ko dai rabo, allati la tahtaju ila kulfa, wanda ba zai dora wani nauyi ba, aw bil bai'i, ko ta hanyar ciniki, wa nahwi zalika, da makamantan haka. Ana nuna min lokaci yayi, kuma daman nan farkon babi ne, duk da daman ku ana ku ba za ku ga babun ba, amma ni a waje na babi ne, babu ahkamil jiwari, babin da yake magana akan hukunce hukuncen maƙwabtaka. Sai mu haƙuri mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu bako mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu da wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.